Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka saba, idan mun samu lokaci mukan kawo muku itatuwa masu matuƙar tasiri da kuma amfani da fa'idoji waɗanda idan kun yi amfani da su to lallai za ku ga kun samu waraka a matsalolinku daban-daban cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Na sha yin bayani akan wannan itace, wannan asuwakin mata. Na sha yin magana akan shi da yanda yake da tasiri wajen ɗaga darajar mace, domin shi wannan itace yana daga cikin itatuwa masu daraja wanda ake amfani da su, ake sarrafa su, ake haɗa magunguna na mata, musamman ɓangarorin ƙarin ni'ima, ƙara sha'awa da ƙara jin daɗi na ma'aurata. Macen da ba ta iya biya wa mijinta buƙata za ta iya amfani da wannan itacen haka. Macen da take fama da ƙarancin sha'awa za ta iya amfani da wannan ice haka. Macen da take fama da ƙarancin ni'ima za ta iya amfani da wannan ice gaba ɗaya haka. Macen da kuma ba ta jin daɗi ma wajen mu'amala ta auratayya, ita ma za ta iya amfani da wannan itacen. Wannan itacen shi ne ake kira ɗan Madina, kuma da Hausa shi ne ake ce mar asuwakin mata, saboda yana zuwa ne a matsayin asuwaki amma kuma yana da zaƙi sosai, yana da zaƙi sosai kuma yana zuwa ne kamar asuwaki. So kuma ana amfani da shi wajen magance matsalolin mata daban-daban, domin ana haɗa zuma da shi kamar yadda kuke gani. Wannan zuma ce, tana ɗaya daga cikin zumomin da aka haɗa da wannan itacen. Bara na buɗe muku ita ku ga. Tana ɗaya daga cikin zuma da aka haɗa da wannan itace. Kun ganta? Bara na buɗe ta. Sai na ajiye wayar, bara ku ganta. Yawwa, to ga ta nan. Wannan ita ce zumar da aka haɗa. Kun ganta? Kun ganta? Zuma ce. Wannan abin da kuke gani a sama-sama kayan ƙamshi ne da aka sa mata. Shi ne za ku gan shi haka, saboda an sa mata kayan ƙamshi, su citta, su kanumfari mun sa mata, kuma tana da danƙo sosai. Kun ganta? To tana ɗaya daga cikin zuman da aka haɗa ta da wannan itace mai daraja. Wannan zumar, kun ganta? To tana ɗaya daga cikin zuman da aka haɗa ta. Ma'ana idan kuka samu kayan haɗin da ake, idan misali da ɓaure za ki yi, za ki samu ɓaure, idan da kanumfari ki sa, citta, masoro, ki samu mazarƙwaila ki wadatacciya, ki samu wannan icen. Sannan waɗannan za ki iya garin su sai ki dafa, ko kuma ki dafa su. In kika dafa ruwan ya dahu ya dahu sosai, sai ki tace ruwan. Idan kika tace kika fidda itatuwan, sai ki maida ruwan, sai ki zuba mazarƙwailan ki. In kina da garin wannan icen kuma sai ki ƙara shi a kai, sai ki zuba da mazarƙwailan ki ya dahu ya dahu sosai, za ki ga yayi kauri, ya fara kauri da kanshi. To idan ya fara wannan kaurin sai ki sauke shi. In kika sauke shi ya sha iska, da kanshi zai ƙara kaurin nan. To shine za ki na shan cokali, ko ba ma cokali ba, za ki na shan rabin kofi da safe da yamma, da safe da yamma. To insha Allahu dukkan abubuwan da muka faɗa ɗin nan, to ke za ki wuce gurinsu, sai dai a zo wajen ki a nemi magani a yi amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana alamar subscribe, gashi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta ku yi liking na wannan bidiyo ɗin. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.